Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da saduwa a cikin sabon littafinmu mai suna Me Zan da Ita, wanda Nazifa Sabonashe ta wallafa. Dada ta zuba mata idanun tsofaffinta cikin gatse ta ce, "In ji ubanki wanda ya sace mana 'ya ya gudu da ita." Shatu ta girgiza kai haɗe da miƙewa, haɗe da sake miƙewa a katifa ta yi kwance abinta. Ba ɗau dogon lokaci ba barci ya yi awon gaba da ita. Dada ta bita da harara, "Wannan yarinyar da gani 'yar daru ce, bari kakan naki su zo, ni za a bar wa ke, sai na koya miki hankali. Ke Fure, kira min su Lamiɗo ki ji sun taho." Furera ta amsa ɗaya bayan ɗaya suna ficewa daga ɗakin. Ko da Furera ta kira wayar ta ji shiru, ta tabbata sun taho kenan, tunda ta san ba sa jin kuɗin jirgi, kullum a tafe suke. Dada tana zaune tana lazumi, ita kuwa Shatu barci take yi sosai abinta cikin kwanciyar hankali. Liman na dawowa Dada ta sake bashi labari, cikin farin ciki yake kallon Shatu da ba abin da ta ɗauko na uwarta, da alama can dangin ubanta ta ɗauko, don ban ga kamanni ba, ya faɗa yana kallon Dada. Dada ta taɓe baki, "Yo kai ma dai ka faɗa, yarinyar kamar bararo ko fulanin daji, an yi magana ta ce in ji uban wa. Bar su Lamiɗon su zo su tantance, idan jininsu ce ko ba tasu ba, sa san yadda za su yi da ita. Ni wallahi tulin sumar kanta ne ma da idanunta suke ban tsoro, yarinya kamar ɗiyar jinnu don kyau." Malam dariyarsu ta manya kawai yayi ganin Shatu ta miƙe ba tare da sanin Dadar ba, tana ta hararta. "Yo ki fito ki ce min baki yarda da ni ba mana." "Allah na tuba, na me zan zauna ina muku ƙarya?" Sallamar su Lamiɗo ce yasa Dada yin shiru, bata tanka mata ba. Allah ya sani tsoro yarinyar ke bata. Maraba lale da iyayen Maryama, ku zo yau dai ga jikar ku ɗiyar Maryama. Da sauri suka ƙarasa ɗakin suna watsa idonsu a kanta. Ƙuri ta yi tana kallon su. Maman Maryama ta ce, "Dada, kada ki ce min wannan jinin Maryama ce." Dada ta taɓe baki, "Babu wai ita ce. Maryama ta haifo muku bararoji mai kama da ubanta." Ai mama bata ƙarasa jin abin da za ta ce ba, ta ƙarasa da sauri ta kama ta ta rungume. "Alhamdulillahi, alhamdulillahi, ashe zan sake ganin Maryama." Shatu ta zame jikinta, "Ai kuwa ba za ki sake ganin Maryama ba idan dai ba yau ke ma za ki bi ta yarda ta tafi ba. Ashe kuna son ta kuka kasa bata burin ranta, akan haka ta gudu ta bar gida, ta bar gatanta, ta gwammace rayuwa cikin daji." Lamiɗo zama yayi yana kallon yarinyar mai cike da tsiwa da surutu. Mama kuwa sake janta jikinta ta yi. "Mun daɗe muna neman inda za mu ga Maryama, sai yau Allah ya nufa," cewar Lamiɗo. Dada ta girgiza kai jikinta. "Kaga dalilin da yasa ba za ku ga Maryama ba, tana can ƙungurmin dajin da ba wuta balle a samu TV, ta ina za ta ji cigiyar? Allah ya ɗauke Maryama ba tare da mun sake ganawa ba, sai bararon 'yarta da ta bar mana," Dada ta faɗa tana fashewa da kuka. Mama ma zama ta yi da bas a kujera tana juya maganar Dada. Lamiɗon kuwa salati kawai yake ja. Yanzu Maryama ta mutu, Maryaman da ya daɗe yana nema ya nuna mata gata, dama tuni ya yafe mata. Mama kuwa ta kuka ta saka sosai, tana rungume ta a cinyarta cikin tsananin ƙaunarta, sam ba ta damu da daudar da take jikinta ba. Shatu ta ji zuciyarta ta karye da tausayin kakannin nata. Mutuwar Innaji ta dawo mata sabuwa, haka ita ma ta rungume mama tana sake sakin kuka mai ratsa zuciya. Mama ta sake rungume ta tana shafa himilin gashinta. Tsawon lokaci suna cikin jimami kafin Lamiɗo ya kalli Shatu ya ce, "Sunanki?" Murya a dashe ta ce, "Shatu." Lamiɗo ya jinjina kai. "To ya aka yi kika gane nan kika zo? Ina so na ji labarinki, garin da kuka zauna, da labarin rayuwar Maryama a garin." Shatu ta gyara zama daidai lokacin da wani daddaɗan ƙamshi ya ziyarci hancinta. Tana ɗago ido ta hango mai sallamar. Da sauri ta miƙe tana waro ido tana faɗin, "Innaji, Innaji." Mama ta kama hannunta. "Zauna Aisha, ba mamanki ba ce, yayarta ce da take bi ana ce mata mama." Mama da take tsaye ta waro ido ta ce, "Mama, kada ki ce min ‘'yar Maryama ce. Ina Maryaman? Ina ‘yar uwata? Alhamdulillah, yau burina ya cika." Mama hawaye ziraro mata don ta san za a yi haka. Ta sani sarai Dija ba ta da buri irin nata ga Maryama. Kullum zancenta kenan. Shigowar samarin yaran yayi daidai yaran Dija yayi daidai da lokacin da mama ta ce, "Addu'a ‘yar uwarki take buƙata. Yanzu Allah ya yi mata rasuwa, wannan ‘yarta ce Aisha da ta bari." Gani suka yi mama kawai ta zube.
Numfashinta na ƙoƙarin ɗaukewa. Da sauri 'ya'yanta suka yi kanta suna jijjiga ta haɗe da kiran sunanta, amma shiru. Dada ce ta ɗebo ruwa ta watsa mata, sai kuwa ta kawo ajiyar zuciya. "Mama, don Allah ki ce min wasa kike yi, mafarki nake yi ba ko mafarki nake yi? Ba Maryama ta bace ta mutu." Lamiɗo ya miƙe ido zaune kafin ya ce, "Allahn da ya fi musanta Maryama ya amshi abarsa, yanzu addu'a ta fi buƙata. Maryama." Da sauri mama ta ja Shatu jikinta ba tare da ƙyanƙyaminta ba, ta rungume ta tana ba sumba a gefen kumatu. Cikin tsananin ƙauna take share mata hawaye tana kallon ta. To masu sauraro, a nan za mu kwana a cikin wannan littafin namu mai suna Mai Zan da Ita, wanda Nazifa Sabana shi ta wallafa, wanda yake zuwa muku a wannan tasha tamu mai suna Fa'ida ta Kowa. Kar ku manta ku yi liking, ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa domin sanin saƙonninmu idan mun ɗora.